Shi wannan tambayar su shine mutum ne mafarkin yana sallah. Kun ga mafarkin kana sallah ai alkhairi. To amma kuma shi mafarkin yana sallar sai aka samu akasin abin da mutum zai tsammata, sai zama a cikin sallar yana kallon alƙibla, yana kallon wani guri ne da ba alƙibla ba. Ma'ana a mafarkin yana sallar amma ba gabar yake kallo ba, ba alƙibla yake kallo ba. To yaya shi kuma wannan mafarkin nasa? Kusan ina ga har akwai wani mutum da yake ƙoƙarin nuna mar yadda zai iya dawo gabar ba. To wanda ya yi mafarkin yana sallah yana kallon inda ba alƙibla ba, lalle lalle wannan mafarki ne da ba a sha'awar yin irinsa kwata-kwata, don mafarki ne wanda yake da damuwa sosai. Shi mafarkin ana nuna wanda ya yi mafarki yana sallah yana kallon gun da ba alƙibla ba, to idan har ya san a cikin mafarkin misali ya gane ba alƙibla yake kallo ba kuma bai juya ya bar gurin ba, to kai tsaye wannan yana nuna akwai wani sabo da ya riƙe yana yi mai yawa. Ya riƙe wani sabo yana yi, ya ƙi barin sabon. Allah subhanahu wa ta'ala ya saurara mar, ya saurara masa, ya ƙi denawa. To shine Allah ya nuna mar wannan mafarkin cewa gargaɗi ne gare shi ya san ya yi bitar rayuwarsa, duk abin da ya san yana yi wanda Allah baya so, gargaɗi ake masa ya dena. In kuma ya zama ba shi ɗaya ba ne kamar yadda shi ya yi tambaya, to dukkan ɗaukacin wanda ya gansu suna sallah tare ba alƙibla suke kallo ba, to tare suke yin saban, ko kuma dukkan su kowa yana saba wa Allah. Gargaɗi ne gare su su bar wannan saban da suke. In kuma kamar yadda ya faɗa cewa akwai wani mutum da ya gani a mafarkin yana ƙoƙarin nuna masa alƙibla ko yana ƙoƙarin gyara masa santar da zai yi sallar, to ana nuna masa yana yin sabo kai tsaye, amma kuma wannan mutumin da yake ƙoƙarin nuna masa alƙibla ko yake ƙoƙarin ganar da shi ita, wani mutum ne masoyinsa da yana ta ƙoƙarin kullum yi masa nasiha ko nuna masa hanyar da Allah ya fi so ya bi, shi kuma ya ƙi ya hau hanyar 100%, yana bauɗewa, ya ƙi ya bi wannan mai nuna masa hanyar. Don haka wannan shi mai nuna masa alƙiblar yana nuna wani mutum ne mai sansa da alkhairi, mai ɗora shi akan turba ta Allah. In har ya san mutumin, to ya kyautata alaƙarsa da shi. In Allah ya yarda, wannan mutumin zai zama sanadiyar shiryarsa zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In kuma bai san mutumin ba, to dai ana nuna masa ya bitar rayuwarsa, saban da yake wa Allah subhanahu wa ta'ala ya dina. Wannan idan har ya zama da cewar bai samu ya ga gabar ɗin ba har ya idar da sallah. In kuma a cikin mafarkin ya gan shi ya juya ya karɓi umarnin wannan mai nuna masa, to ana nuna masa a raye zai karɓi umarnin wannan mutumin, zai bar sabon Allah. In kuma da kansa shi ya gano ya daina kallon inda ba alƙibla ba ya dawo yake kallon alƙibla, to ana nuna masa akwai saban da yake yi, sabo ne shi ma ya gane kuma yanzu ya fara tuba, kuma Allah ya karɓi tubansa in har ya ga ya dawo yana kallon gaba. In kuma misali mutum ne mai aure ko mutum ne mai neman wani abu na sana'a ko wani abu, ya zama ya yi mafarkin yana kallon inda ba alƙibla ba a sallah, to ana nuna masa akwai wani abu mai muhimmanci a rayuwarsa da ya kamata ya mai da hankali a kai, amma ya ƙi ya mai da hankali a kan wannan abu. Ana nuna masa ya yi iya bakin ƙoƙari ya mai da hankali a kan wannan abu. In kuma a mace ce ko namiji wanda suka zama suna cikin jama'a masu yawa, to sai mafarkin kansa yana kallon inda ba alƙibla ba a sallah, to ana nuna masa ya yi hankali da jama'ar da suke kewaye da shi. Ya hankali, akwai munafukai a cikin su wanda suke neman su harba masa wata matsala wanda zai rasa yadda zai yi a ƙarshe. Wannan shine, wallahu a'lam.